Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode. Assalamu alaikum masu sauraro. Har ya yunkura zai tashi Nasmirat daga barci domin ta ci gaba da bashi labarin. Sai ji an ƙwanƙwasa musu ƙofar ɗakin. Cikin fishi da tsawa Sarki Ram ya ce, "Wane ne yake buga min ƙofa da sassafe haka?" Kawai sai ji muryar sarkin yaƙi yana mai cewa, "Ya shugabana, tuni lokacin zuwan ka fada ya wuce. Ina so ne ka tambayi gimbiyarka ko an fasa zaman fadar ne." Kurji wannan batu sai mamaki ya kama sarki ya ce, "Yanzu ashe har amaryata ta sami wannan matsayi a gidan nan?" Kawai sai sa hannunsa ya bugi kafaɗarta. Take Nasmirat ta farka daga barci tana mai mitsatsaka idanunta. Kura Sarki Ram ya yi arba da kyakkyawar fuskarta a lokacin da ta yi masa murmushi. Sai ji ya kamu da tsananin sonta fiye da koyaushe. Kawai sai dube ta ce, "Ya ke matata, ke kuwa a ina kika samu wannan labari mai ban al'ajabi da kike bani ajiya da daddare? Ki sani cewa a halin yanzu bakina baya sha'awar ya ɗanɗana komai, idanuna ba sa son su ci gaba da kallon komai face fuskarki, kuma kunnuwana ba sa son su ji komai face zazzaƙar muryarki a lokacin da kika ci gaba da bani labarin su Sarki Lafayes." Ko da Sarki Ram ya zo nan a jawabinsa, sai Nasmira ta kyalkyale da dariya. Ta faɗa kan cinyar sarki ta zauna tana mai saƙalo wuyansa da hannayenta biyu tamkar wata 'yar ƙaramar yarinya. Sannan ta dube shi cikin yanayin shagwaɓa ta ce, "Ya kai tauraro na, ka yi sanin cewa idan kana son na ci gaba da baka labarin su Sarki Lafais, dole ne mu yi wanka mu ci abinci sannan mu je fada. Da zarar mun dawo daga fadar sai mu sake zama a nan turakar na ci gaba da baka wannan labari mai matuƙar ban al'ajabi a cikin nutsuwa." Ko da jin haka sai Sarki Ram ya sumbanci Nasmirat a kuncin ta ce, "Ya ke ‘yar lelena, ki sani cewa babu abin da za ki umarce ni da yi na ƙi, domin ban taɓa samun nutsuwa da farin ciki ba a rayuwata irin wadda kika kawo mini ga daren jiya zuwa yau." Nan take sarki da Nasmirat suka miƙe tsaye suka faɗa kewaye suka yi wanka tare. A cikin banɗakin ne suka mora amarcinsu, sannan suka fito suka yi ado. Cikin hanzari suka caɓa ado sannan suka durfafi fada. Gaba ɗaya dakaru, bayi da barori da dukkan hadiman gidan sarautar a wannan rana sai da suka kamu da tsananin mamaki bisa ganin yadda sarkinsu ya sauya a dare ɗaya haka. Domin tun da ya fito daga turakarsa yake ta faman yaƙi haƙura, yana yin murmushi ga kowa kuma yana ta ƙyalƙyala dariya kamar sabon mahaukaci. Tun da ya fito yake riƙe da hannun Nasmirat, yake yarda wani abu ya shiga tsakaninsu. Duk wanda ya zo masa da buƙata take yake biya masa ita a waje, alhalin da can ba haka yake yi ba. Kullum fuskarsa a murtuƙe take, babu annuri, kuma baya kyauta, baya sadaka, sannan baya sassauci ga mai laifi. Komai ƙanƙantar laifin mutum zai iya yanke masa hukuncin kisa, amma a wannan rana da ya zauna a fadar aka zo da masu laifi sama da mutum 40, ko sauraron laifukansu bai yi ba, ya ce ya yafe musu a sallame su saboda farin cikin da yake da kuma ɗauken da yake yi a kan lokaci ya cika a tashi daga fada su koma turakarsa, Nasmira ta ci gaba da bashi labari. Nan take Sarki Ram ya sa aka rinka fito da abinci da kuɗaɗe aka rinka rabawa makaskanta da talakawa. Lamarin da ya ƙara baiwa kowa mamaki kenan, saboda tun daga farkon hawan Sarki Ram bisa karagar mulki ba a taɓa ganin ranar da ya abin arziki ba sai a wannan rana. Nan fa labari ya bazu a ko'ina cikin birnin da ƙauye cewa amaryar sarki ta saita shi kuma ta sauya masa halayensa gaba ɗaya. Nan fa jama'a suka yi ta farin ciki har aka rinka raye-raye da kaɗe-kaɗe a ko'ina saboda murna. Banda sarkin yaƙi da su Boka Aulat da jarumi El Najib, babu wanda ya san abin da zai faru ga Sarki Ram a nan gaba. Don haka su ne kaɗai suke cikin tashin hankali da damuwa da jimami duk sa'ad da Nasmir ta da idanu da sarkin yaƙi yayin da yake tsaye a gefe ɗaya cikin fadar, sai ya sauri ya sunkuyi da kansa ƙas saboda tsoronta da yake ji. Nasmirat ta dubi Sarki Ram cikin murmushi ta ce, "Na ji an ce ka hana Boka Aulat zuwa kusa da kai, shin za ka iya gaya mini dalili?" Kurji wannan tambaya sai fuskar Sarki Ram ta sauya zuwa fishi. Nananan ya ce, Gani na ya munafunce ni ne, domin sulalewa ya bar fada a lokacin da ake kan tsakiyar bikin aurenmu. Tabbas ina zarginsa da laifin niyyar ya mini juyin mulki. Ina son ki bani shawara bisa hukuncin da ya kamata na yanke masa shi da sauran bokaye 'yan uwansa. Kurci wannan tambaya sai farin ciki ya turnuƙe Nasmira, ta ji daɗi a cikin ranta, sannan ta dubi sarki ta ce, "Kawai ka sa a kamo su gaba ɗayansu, a kai su kurkuku a tsare, kuma lallai a raba su da dukkan kayan tsafinsu. Sannan sai ka sa a fara bincike a kansu. Idan aka tabbatar da cewar so suke su yi maka juyin mulki, sai a yanke musu hukuncin kisa, amma ina son ka bani shugabancin alƙalan da za su yi bincike a kansu." Ko da Nasmira ta zo nan a jawabinta, sai Sarki Ram ya bushe da dariya, ya dube ta cikin girmamawa ya ce, "Ai daga yau duk abin da kike son zartarwa a garin nan, kawai ki zartar da shi da yawuna. Ko da baki yi shawara da ni ba, saboda na aminta da ke 100%, na san cewa ba za ki taɓa cutar da ni ba. Duk abin da zaki wanda zai kawo ci gabana ne da farin ciki na." Kafin Sarki Ram ya gama rufe bakinsa, sai kawai ya ji wani irin mugun ciwon kai ya shige shi. Nan take ya dafe kan nasa da hannayensa biyu, ya sulale daga kan karagarsa zai faɗi ƙasa. Cikin zafin nama Nasmira ta roƙo shi, ta yi sauri ta ɗora kansa a kan kafaɗarta saboda ta gane cewa ciwonsa ne zai tashi. Gaba ɗayan jama'ar da ke cikin fadar ma sai hankalinsu ya dugunzuma, saboda sun gane cewa ciwon sarki ne zai tashi, kuma idan har Nasmirat bata kwantar masa da ciwon ba, sai ya yi mummunar barna, ya salwantar da rayuka a banza. Nan take Nasmirat ta riƙo ƙugun Sarki Ram da hannunta guda, ta ja shi suka nufi hanyar zuwa turakarsa. A lokacin da ta ci gaba da bashi labarin hikayar su Sarki Lafais, inda ta ce, "Ya kai tauraro na, ka yi sani cewa lokacin da sarkin kasuwa ya sulale ya isa can fadar birnin Madhuzar, ya sanar da shugabannin birnin labarin cewa Sarki Lafais ya aiki jaruma Hizarat zuwa birnin Dalkas domin siyo bayi guda 1000 waɗanda suka kasance lafiyayyu masu ƙirar sadaukai. Sai hankalin shugabannin ya dugunzuma ainihin, saboda tunanin cewa ko zai yi amfani da waɗannan bayi ne wajen shirya tagguncin birnin da yaƙi. Nan take shugabannin suka shiga tattaunawa akan abin da ya kamata su yi don kare ƙasarsu. Nan take suka yanke shawarar su tashi sarkin yaƙinsu a sarance ya bi tawagar jaruma Hizalat har zuwa can birnin Dalkas. Ya bari har sai sun gama siyan bayan, sannan ya haɗa kai da 'yan fashi a jeji a kashe gaba ɗayan bayan, sai dai ta dawo babu su. Shi da wannan sarkin yaƙi na birnin Madhuzar ya kasance wani mashahurin mayaƙi kuma matashin saurayi kyakkyawa wanda shekarunsa ba za su haura na Yarima Jamnas ba. Gaba ɗayan jaruman birnin da bokayensu sun sallama wannan sarkin yaƙin saboda sun san cewa shi sarkinsu ne. Ana kiransa da suna Andasi Ibn Hilton, kuma ya fito ne daga cikin ƙabilar Nasara. Ba tare da ɓata wani lokaci ba kuwa, bar dai Andasi ya kimtsa, ya ɗebi dinari mai yawa a cikin guzurinsa, ya kama hanyar birnin Dalkas domin ya riga su jaruma Hizelat isa can, saboda ya ga duk abin da za su gudanar a garin gaban idonsa. Al'amarin Yarima Jamnas kuwa, lokacin da ya koma masaukinsa, sai gaba ɗayan dakarunsa da hadimansa suka kewaye shi. A lokacin ne shugaban dakarun nasa ya dube shi ya ce, "Ya shugabana, wai shin kuwa ka gano ko wane ne jarumin da ya shigo cikin gidan nan ya yi leƙen asiri har ka fafata yaƙi da shi?" Ko da wannan tambaya sai Yarima Jamnas ya girgiza kai ya ce, "Ko kaɗan ban gane ko waye ba, amma a tunanina ina ganin cewa ba zai wuce Sarki Lafais ba da kansa ko kuma sarkin yaƙinsa Abu Damsur." Ko da haka sai shugaban dakarun ya gyaɗa kai ya ce, "Ai ni a ganina ana zaton wuta ne a maƙera, amma a masaƙa za ta tashi. Ni kam ina ji a jikina cewa wannan baƙuwar jarumar ce." Jamnas ya murmushi ce, "Komai zai iya faruwa, amma dai babu tabbacin ita ce. Idan kuwa ina son na tabbatar da cewar ita ce, dole ne na tare ta mu yi yaƙi a zahiri. Ina ganin salon faɗanta zan iya ganewa." Gama faɗin hakan ke da wuya, sai ga wani badakari da ke gadin can ƙofar gidan ya shigo da sauri. Kawai sai ya risina a gaban Yarima Jamnas ya ce, "Ya shugabana, jaruma Hizilat daga tawagar Sarki Lafais ce ta zo domin ta ganka." Kurjaka sai Yarima Jamnas ya miƙe da sauri daga kan kujerar da yake zaune, cikin mamaki ya dubi badakaran ya ce, "Ka ce ta shigo, kowa ya fita ya bar mu." Nan take kowa ya miƙe ya nufi hanyar fita daga gidan. A lokacin ne Hizilat ta shigo gidan. Wannan badakari na yi mata jagora. Lokacin da Hizilat ta ga Yarima Jamnas ya sallame gaba ɗayan jama'arsa domin su tattauna a cikin sirri, sai ta yi murna.
Da isowar ta dab da shi, sai ta risina cikin girmamawa ta gaishe shi a lokacin da ya mata nuni da wata kujera domin ta zauna. Amma sai ta ƙi zaman, ta ce, "Ban da lokacin da zan zauna yanzu mu yi wata doguwar magana. Wata tambaya nake so ne maka guda ɗaya jal kafin mu rabu yanzu." Cikin mamaki Jamnas ya dubi Hizela ta ce, "Washin wani irin sauri kike yi ne haka har ba za ki iya ara mini lokacin ki ba? Ki sani cewa ina da tambayoyi da yawa a gare ki, ko kuwa kina tsoron shugaban naki ne?" Hizailat ta ce, "Ni dai kawai ka bani amsar tambayata. Shin a haka aka haife ka da yanayin jiki da fuska irin na mata, alhalin ka kasance jarumin namiji mai dakawa maza gumba a hannu?" Ko da wannan tambaya, sai zuciyar Jamnas ta buga da ƙarfi, ya dubi Hizailat cikin alamun tsananin mamaki ce, "Saboda me kika yi mini wannan tambaya, kuma yaya aka yi kika san cewa ni jarumi ne mai dakawa maza gumba a hannu?" Ko da Hizailat ta ji wannan tambaya, sai ta kama i'ina ta rasa abin da za ta ce da shi. A daidai wannan lokaci ne wani badakaran ya shigo ya dubi Hizailat ta ce, "Ga Abu Damsur can a ƙofar gida yana son ganin ki." Ko da haka sai hankalin Hizailat ya dugunzuma, ko salama ba ta yi wa Jamnas ba, sai ta juya da sauri ta fice daga cikin gidan. Fitar ta ke da wuya sai. Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube.